أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
يقول الفقيه.
To, Allah mun gode maka da ya sake dawo da mu. Kai kuma yadda muka fara, Allah sa mu ga shi ma haka matasa. Na'am, ya qulu al-faqiru. Shi kamar yadda muka faɗa, ya qulu ɗin nan asalin sa ya qulu da awan yansuru.
Na'am.
To ita ka'idar tasrifi, idan harafin illa ya yi harka ya wasali bayan sa ɗauri shine sukuni, sai a ɗauki wasalin harafin illa a ba sake nan fasara ya kulu. Na ce shi sa sai zama ya kulu. To ya kulu fakiri, shi fakiri yana faɗi. Fakirin nan, abin da ake cewa fakiri, wasu sun ce ya fi miskini talauci. Tunda har Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa a Qur'ani, ya ce wa amma safinatu fa kana lil masakina. Ashe mutum miskini har yana da jirgin ruwa, ai kaga ashe ba mara komai ba ne kenan. To shi ko fakiri wanda ba shi da abincin cin yau da gobe, ba shi da yau bantara na gobe, shi ne ake cewa fakiri. To su malamai shi sa su suka fi son mai kun su ce kansu miskinai, in za su tawalu su ce kansu fakirai ne, ya fi tawalu, tunda wanda ba shi da cin yau balle na gobe shi ne fakiri kenan. To da haka shi Shehu Halilu ya ce shi fakiri ne, fakirin nan yana cewa
المضطر.
Almudaru, shi fakirin nan mabukaci ne. Almudar na asalinsa almultariru ne sunan fa'ili, almultararu sunan maf'uli. To ka'idar tasrifi shi ma idan harfin idbaki, harfin da sai an rufe baki ake faɗarsa na masu tajwidi, to idan ta tabi shi sai a shafe ta kuma da ta ɗayi sai ta kuma sai aka ce almuldariru. To kuma har ila yau a babin ba a san a samu harafi iri ɗaya da wasali ko ne da wasali, sai dai in aka samu haka to sai a yi digamin ɗaya cikin ɗaya, sai aka ce almudaru. Aka ce to idan aka yi haka kuma da sunan fa'ili da sunan maf'uli sun zama daidai, aka ce aje a haka sunan fa'ili da sunan maf'uli ne. Saboda haka fakiri ne kuma mabukaci yana faɗi. To shin bukatan malam dan wani abun aure ne yake nema, ko dan wani kansila yake so, ko dan wani abun hawa?
لرحمة ربه.
Sai ya ce buƙata ta samu hasiratun ta takaita zuwa ga rahama Ubangiji. Wato abin da yake nema a wajen Ubangiji ba wani abin duniya yake ba, rahama sai yake nema, baya buƙatar komai sai rahama Ubangiji. Aka ce to idan wannan shine sifarsa, to ashe ba fakiri ba ne, shine mawadaci ma a hakika.
المنكسر حائره.
Shi fakirin nan kuma mai kareyan tintintini ne. Aka ce to ai tintintini a lagul hali wa iradatul mahalli, an faɗi mai sauka amma wurin saukar shi hali a cikin zuciya yake sauka. To ai ba shi tintin ba zai zama, sai dai zuciya ta zama karyayya. Aka ce to idan ma haka ne ma, to ai shi abu mai laushi ba a cewa ya karye, mai ƙarfi kamar kara ko sanda shi ake cewa ya karye. To amma mai taushi sai aka ce eh malam abin da isti'ara ce yayi saboda kar ya ce zuciyarsa yankakkiya ce, shi ko abin da ake yanka shi zai yi kulluwa, dan ka yanka igiya sai ka kullata. To shi zuciyar malam yana so ya nuna zuciyarsa ba za ta gyaru ba saboda ya tawalu, dan ka ɗauka za ta gyaru. To sai ya aro wannan abin da in ya karye ba za a ɗoruwa, shine kamar kara. Sai ya ce shi zuciyarsa karyayya ce, mai dan da ya ce yankakkiya ce sai a ce ashe za ta gyaru kenan. To zuciyar malam shi Halilu ta ma karye ba za ta gyaru ba.
لقلة العمل والتقوى.
To wai me yasa shi Halilu ya zama mai karyen zuciyar nan? Yace saboda wai ƙarancin aikinsa na gari da kuma ƙarancin tsoron Allah. Tsoron Allah sa kankani ne, kuma aikinsa na gari kankani ne. Ba shari suka ce tun da shi akwai kankani mai yawan mai yana.
خليل بن إسحاق.
To shi fakiri, in an ce mubtada ne, in an ce Halilu badali ne cikin fakirin nan, to shi Halilu ya zama badali. In an ce Halilu badali ne, a ya zama a cikin fakiri kenan. Ko kuma a'a, shi Halilin labarin mubtada mahzufi ne, huwa Halil ibn Ishaqa, shine Halil dan Ishaqa, shi wannan fakirin da muke magana a kansa.
المالكي.
To shi Halilu ne Maliki, ba Ishaqa ba. Mahaifinsa Hanbali ne. Shi Maliku, shi abu shi ba ya shahara cikin Hanbaliya shi Ishaqa. Amma yana da abokai guda biyu a cikin mazhabin Malikiya, Abdullahi al-Manufi da Ibn al-Hadi al-Abdari. To shine da Halilu ya girma ya ga ya tasa, yana son kuma ya koyi ilimin mazhabin Malikiya, ilimin Malikiya. Sai ya ɗauko shi ya kawo shi wajen su, ya ce ga ɗanku nan, ku sanar da shi ilimin mazhabin ku, tunda shi Hanbali ne. To da haka shi Halilu sai zama Malikiya ne mazhaban amma la nasaban. A nisbar sa ba Hanbali, tunda ita ce nisbar mahaifinsa, amma shi Maliki ne shi Halilu.
Alhamdulillah.
Yace to kaji, to shine maqulul qaulin. Me fakirin ce me yake cewa? Yace alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah. To shi hamdu akwai aluga, akwai islahi. Hamdu aluga asna'u bil lisani ala jamil ihtiyari, shine hamdu kenan aluga. Kai yabo, ka faɗi kalmomi masu daɗi wanda kowa ya ce shi kai wannan zancen yayi daɗi, to shine ake cewa shi hamdu kenan aluga. Amma hamdu a islahi na masu fiqihu fi'ilin yumbiu an ta'zimin mun'imi li kaunihi mun'iman wala ala ghairil hamidi. Wani aiki wanda zai shiryar da girmamawan Ubangiji, saboda Ubangiji mai ni'imtawa ne, ko da ni'imar ba kai aka yi ba. Misali kamar kai ne wannan uwanka ba shi lafiya sai ya samu sauƙi, sai ka tashi kai raka'a biyu ko kai azumi, to wannan aikin da kai shine hamdu kenan a yi islahi wajen masu fiqihu, domin kai wani aiki da nuna godiya ga Allah, ko da ba ko kai aka yi wani ba, kai aka yi wani ni'ima ba, to shine hamdu kenan. Kuma har yau shi ita hamdu, ita godiya iri huɗu ce. Akwai godiya daga Allah zuwa Allah, akwai godiya daga Allah zuwa bawa, akwai godiya daga bawa zuwa Allah, akwai godiya daga bawa zuwa bawa. Godiya daga Allah zuwa Allah, shi zatinsa ne ya bi zatinsa, ya ce alhamdulillah fadir samawati, zati ne ka iya bi zati da kansa. To godiya daga Allah zuwa Allah kenan. Akwai godiya daga Allah zuwa bawa, kamar da Allah ce ni'mal abdu innahu awwab. Kaga yau Allah ne ya bi bawansa, wannan godiya daga Allah zuwa bawa kenan. Akwai godiya daga bawa zuwa Allah, kamar kai ka ce alhamdulillah rabbil alamin. In ka faɗa ka kaga godiya ce daga bawa zuwa Allah. Akwai kuma godiya daga bawa zuwa bawa, shine kamar mawaki ko shata yayi waƙa ya wani. To wannan duk dai kowanne jinsinsa gabaki ɗaya jinsin ya bandan na Allah ne, kowanne ne.
Hamdan.
To shi hamdan ɗin nan sai ka kaddara masa fi'ili, saboda masdari baya aikin, baya zai aiki ya aiki ba sai in an musa an fasalu da jari da majaruri. In dai akwai wani abu fasal tsakanin sa, to ba zai aiki ba. Saboda alhamdulillah ba zai aiki akan wancan hamdan ba, sai dai ka ce ahmadu hamdan, ina yaban sa yabo shi Ubangiji.
Yuwafi.
To yuwafi ɗin nan ma'anarsa yafi ne, ko da yake siga ce ta mufa'ala. Ka san a babin ya yake da suna zuwa a tasrifi aka zo da siga mufa'ala, amma ma'anarta min wajhin wahidin ne. Kaga yuwafi in an ce da mufa'ala ce, wato ka cika wa Allah ya cika maka. Kaga babu wannan ajalin Allah, sai dai a ce yafi kawai. Ubangiji shine yake cikawa.
Ma tazayada.
Shi ma mata zaidan ma zada ne. Dan an ce muzayada shi ma mufa'ala ce, ka zaɗa wa Allah ya daɗa maka, shi ma babu wannan ajanibin Allah, sai dai a ce kawai yafi ma zada. Ubangiji yana cikin abin da ya daɗu Daga ni'ima, abin da yake shine al-in'ami awil mun'amu bihi, ni'imta ko abin da aka ni'imta da shi, to Ubangiji shi ke cika wannan.
Minan ni'ami. Wa shukru lahu.
To godiya kuma ga hamdu ga shukuru. Shi kuma shukuru akwai aluga akwai islahi. Shukuru aluga, shi kuma alugarsa ka ce fi'ilin yumbi'u an ta'zibul mun'imi da kaunihi mun'iman walau ala ghairi shakiri. Ka gane ko? Shine ake cewa kenan wato shukuru aluga kenan, kai wani aiki wanda zai shiryar da godiya ga Ubangiji, kamar yadda muka faɗa a wancan a yi tsilahi na hamdu. To shi kuma shine alugarsa a nan, kai wani aiki wanda zai nuna maka kayi godiya ga Allah, to wannan aiki sunansa shukuru. A yi tsilahi kuma shukuru sarful abdi jami'a ma al'amal lahu bihi ilayhi ila ma hulika li ajlihi. Bawa ya sarrafa gabar da Allah ya masa dan wannan abin. Kunnan bakin ka yi karatu, ko ya faɗo wani abu wanda yake na alkhairi, ko ya zikiri, ka gane ko? Kafa ka kuma ta je makaranta, ta je wajen maulidi, haka haka. Duk waɗannan ta yi abin da aka halice ta dan shi kenan. To shine shukuru kenan a yi tsilahi.
Alama aulana.
To duk mun gode Allah da waɗannan ni'imomi da ya a bisa abin da ya jibinta mana.
Min al-fadli.
Daga bai falalu Da bai karamu.
wal ƙarami.
Ita bai falalu da karamu ba mai yadda sai Allah. Shine a yi maka abu dan ganin dama. Domin kai idan kai wani mutum kyauta, kana so ne dan Allah ya saka maka, ko kuma ka ce kana so ne dan wani zumunci tsakaninka da wani, ma baka sallah dan Allah, to ka ce dan ina so ne dan zumuncin mu, ko kuma wani abu da ka kirkiro shi ka ce dan wannan, amma kai ba dalili, to sai Allah in yi maka ba dan wani abu ne, kawai ganin damarsa ce. To bai falalu da karam ba mai yadda sai Allah. To da haka muke gode masa akan wannan baiwa da ya mana.
La usi sana'an alaihi huwa kama asna ala nafsihi.
Ai la udiku hasana sana'in alaihi, ba ni da ikon iya lissafe yabo ga Ubangiji shi kamar yadda ya yi kansa, domin shi Ubangiji kadimi ne, ya ba zatinsa kadimi.
Aka ce to wannan ma iktibasi ne na hadisi manzo Allah da yake ce Allah la udiku hasana salayin alaika anta kama asanaita ala nafsika. To wannan shine wannan hadisin ma Halili ya iktibasin sa ya kawo shi nan.
ونسأله اللطف في جميع الأهوال.
To muna roƙon Ubangiji tausasawa duk halaye, kowane iri Ubangiji za mu shiga ciki, to mu samu tausasawa Ubangiji. Ba wasu halin matsi ba, ko a ina ne ma za ka iya kana ko a cikin yalwa ne sai baka na taushi wanda ke mai daɗi.
والإعانة في جميع الأهوال.
Kuma muna roƙon Ubangiji i'anatu, abin da yake ce i'anatu la ala bihi al-iqdaru ala fi'li da'ati wa tarkil manhiyati wa tahallusi min al-muhimmati wal mulimmati. Shine iqdaru kenan, abin da yake ce Allah wato mutum ya sami iko ala fi a bisa aikata biyai wa tarki da kuma ka hana ka bar aikata duk wani abin da Allah manhi wanda Allah ya hana, duk wani abin zargi ka nisance shi. To shine iqdari kenan. To wannan shine abin da muke roƙon Ubangiji, muna gode masa akan wannan.
وحال حلول الإنسان في رمسه.
To kuma har yau muna roƙon Ubangiji bayan ya samu wannan tausawa tasa a cikin duk halaye, sai ce kuma da halin mutum ya sauka a tere shine kabari. Aka ce to ai wannan adabul has alal amini, tunda kace jami'ul ahwali, to kuma ka sake cewa halin hululi insani, ai kaga kenan. Aka ce ya wannan kamar man kana Abdullahi wa malaikati wa rusul wa Jibrila. Ai in aka adabta hasi akan ami, ya nuna cewa wannan hasin nan yana da muhimmanci wato a kula da shi. Shi yasa wai saboda shi kabari shine ƙarshen masauki daga masaukan duniya, shine farkon masauki da masaukan lahira. Idan mutum ya je kabari ya ga alkhairi, to fa ma da khairu minhu. Idan ya ga shari kuma, to abin da ke masa asharu minhu. To da haka shi sa ya zama ashe lalle mutum ya kula da sanda zai zauna a kabarinsa.
والصلاة.
Kaga salati, an ce kila mana ke salati wato gaisuwa ko kuma girmamawa a tabjil, kila shi ake nufi.
والسلام.
Gaisuwa daga aljanna ko aminci daga abubuwan ki.
على محمد.
To kowanne ya tabbata a bisa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To kila an ce ba wanda ake wa salati a wata ruwa cewa sai idan an ɗauka ma'anar tabjili dai, to wannan sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam za a yi wa. In kuma an ɗauka a cewa kan wata falala ce, to wani ma sai shigo, tunda ana cewa ala ali ko gashi za mu faɗa ma an gaba in an ce da wannan ne kenan.
سيد العرب.
To shi manzan Allah shine shugaban Larabawa, wanda ake sha Balarabe kuma man ya takallamu bil lugatil arabi sajiyatan wala kana abu ajamiyan. Duk wanda ya iya larabci sunansa arabi. Ka gane ko? Kamar su liman gashi nan Dr. Halid, ka ga larabi ne duk da ya iya larabci. To kowaye in ya iya larabci sunansa arabi, sunansa arabi. Shi kuma ajami wanda ya To wanda shi kuma zala shine shugaban ajamu.
Wal ajami.
Shi kuma wanda ake ce ajami wanda bai iya larabci ba, ko bature ne sunansa ajami inda ba larabci ke ba, kuma ko babansa ba larabi ne sunansa ajami inda bai iya larabci ba. To manzo shine shugaban kowa da kowa.
المبعوث لسائر الأمم.
Haka na wanda aka aiko shi ga al'umma baki ɗaya, wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nadhiran. Shi manzo Allah ya aiko shi ga kowa da kowa, sabanin wasu annabawa, wani aiko shi wasu mutane kadan, wani a lokacin zamanin sa, shi kuma manzo Allah gabaki ɗaya har ila yawm kiyamati.
وعلى آله.
To kuma salatin shi sa nace kun ga idan an tafi salatin ba wato ba na wancan tabjilin ba ne, kaga za a iya wani kenan salati banda manzo Allah. Shi sa ya ce salatin can da gaisuwa ya tabbata ga alayansa, ala Aliyu, ala Ilu, ala Jafaru, ala Abbas, su da alayan manzo Allah.
وأصحابه.
Haka na da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi ma sahabbansa kamar yadda muka faɗa akwai ruwayoyi akan waye sahabi. Yawa ina akwai zantuka na malamai da yawa akan sahabi, amma dai don wasu sun ce wanda ake sahabi sai kai zamani da manzo Allah ka yi ni. Wasu suka ce a'a, sai kai yaƙi tare da shi. Wasu suka ce a'a, sai kai wani abu ko tafiya tare da shi. Wasu suka ce a'a, ai abin da ake da sahabi dai ko da ma bayan manzo Allah in dai ka gan shi ko da ka bayan ka musulunta sunan ka sahabi. Haka dai, amma dai suka ce ittifaqi wanda aka fi kowanne a kansa shine manista ba abin nabi wa amana bihi wa mata ala zalika. Shine haddin da ya fi kowanne akan sahabi, wanda ya zamani da manzon Allah kuma ya imani da shi kuma ya mutu a haka. Kaga tunda an ce wanda ya tare da manzon Allah, kaga idan baka yi zamani da manzon Allah ba sunan ka sahabi ba. Idan kuma kai zamani da shi baka imani da shi ba, ba sunan ka sahabi ba. Idan kuma kai zamani da shi kai imani da shi kuma ka mutu akan haka ba, kai ridda, kai ma sunan ba sunan ka sahabi ba. Sai wanda ya tara waɗannan guda uku shine sahabi kenan. Shine kaulin da ya fi kowanne a cikin wato haddin sahabi.
وأزواجه.
Haka na da matayen manzon Allah wanda ya gadi da su guda 11, wanda ya basu yawa fati ya basu su tara. Kamar wanda ya wani mawaƙi ke cewa Tawaffa Rasulullahi an tis'i niswatin ilayhinna tu'zal makrumatu wa tunsabu fa Aishatun maimunatun wa Safiyatu wa Hafsatu tatluna Hindun wa Zainabu Juwariyatun ma'aranatun summa Saudatun salasun wa sittun nazmuhunna al-muhazzab. Waɗannan su ne matan da manzo Allah ya bari suka yi masa takaba da waɗancan gaba ɗaya, kuma 11 ne wanda ya gadi da su, amma tara da yau sunan da ya wafati mai.
Wa zurriyyati.
Da zuriyarsa, 'ya'yansa maza guda mata huɗu, 'ya'yan maza guda uku.
Wa ummatihi.
Da al'ummarsa kuma shine mu kenan, al'ummar manzon Allah.
Afdalil umami.
Ita ce al'ummar da ta kowace daraja. Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas, haka Allah ya gaya mana. Saboda haka al'ummar manzon Allah ta fi kowace, dan haka sai mu gode wa Allah da ya kama annabin da ba irinsa, al'ummar da ba irinta.
Wa ba'du.
To kila an ce wa ba'din nan, amma ba'adu ne, sai aka kawo wawun a maimakon amma, aka ce wa ba'adu, amma ba'adu, amma bayan mun gabatar da wancan hamdala da salsala da muka yi.
Faqad sa'alani jama'atun talifan.
To wasu jama'a mutanen Masar, kila mutum 40 suka zo suka roƙi Halilu, kila ko mutum 80 ne suka roƙe shi. To da suka roƙe shi, me suka roƙe shi? Mutasaran. To a nan wurin mutasaran akwai talifan, ina nan a shari. Sai roƙe ne musul tafi mai sifa guda uku. Na farko, Ya zama mai gajeren lafazi mai ma'ana da yawa.
mutasaran.
Ai kowa san ku haka yake ko? Gajeren lafazinsa amma ma'anarsa tana da yawa. To haka suke son littafin ya zama.
Ala mazhabil imami Malik ibn Anas.
Kuma ya zama a bisa mazhabar Imamu Maliku dan Anas, wato ma'ana ya zama wato littafin mazhaba ne. Da haka kamar yadda na faɗa a wancan da nake cewa kada mutane su ɗaukan an ce wai mazhaba wani abu ne wanda yake ya saba wa abin da shari'a take kansa. Abin da ake cewa mazhaba alaihi wa ne, mazhaba ne, sai a ce mazhaba din, shikenan shine sunansa. Mazhaba alaihi Maliku, mazhaba alaihi Shafi'i, haka haka, kowanne abin da suka taba kansa ne. Amma ba wai abin da ake nufi da mazhaba wani mutum ne zai kirkiro karatu ya faɗa Allah ya ce kaza, kamar da ake faɗa, sai ya ce wai zancen Annabi za mu kama ko zancen Maliku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai duk wanda ya ga Maliku wannan sai sun shari'a da shi a gaban Ubangiji, domin ka ce kenan zai fi saba abin da Allah ya faɗa ko abin da Annabi ya faɗa. Shi ku fahimtarsa da abin da Allah ya faɗa ko fahimtarsa da abin da Annabi ya faɗa shi ne sai a ce Maliku ya ce kaza. Amma babu inda aka tarar da waɗannan mutanen suna sa ai a cikin mutum mun karanta a ce waraja a Malikun. Maliku ne fa ya ba da fatawa. Da can san da ya ba da fatawar ba shi da wannan hadisin ingantacce, ko kuma bai ga hadisin ba ma, sai ya ba da wata fatawa. To da ya ba da wannan fatawar sai ya ga karo, sai ya samu wannan hadisin da ya fi inganci da akan wanda yake a kansa. To sai Maliku sai ya ɗauki, sai ya ce ya ba wacce magana ya dawo kan wannan. Akwai matsala guda uku, matsala sai da ya batta ya kuma dawo kan ta farko. Bayan da yana da wani hadisi, sai ya ga wani hadisin da ya fi wannan inganci, sai ya ba wancan ya dawo. Ana nan sai kuma wani hadisin ya fi wannan, sai kuma koma kan na farkon. Duk dai me yasa ake wannan? Dan kada faɗa cikin je kada jefa cikin al'umma cikin halaka. To da haka babu wani malami a cikin mazhaban nan wanda zai kirkiro wata magana tasa ta kan kansa kaga ta saba. Idan kaga ta saba da wani hadisi, to ɗayan biyu: ko shi malikun bai ga hadisin ba ne, ko bai yi inganta hadisin a wurinsa ba ne. Yawwa, amma ba wai Annabi ce kaza Maliku ce ba shi ne ba. Ita mazhaba kamar yadda faɗa tun a wancan ma lokacin nake da abin da ake cewa, kuma shi abin da suke kawo wannan fiqihu maliki, fiqihu da ake cewa fiqihu, ba wai fiqihu karo yake da hadisi ko Qur'ani. A'a, shi fiqihu abin da ake cewa fiqihu, Qur'anin da hadisin za a tantance manufar a kawo maka shi a dafe, kamar tuwo ne a kwano da hatsi a gona a tsaye. Kaga idan hatsi yana gona sai an yanke, sai an doke, sai an nika, sai an dafa, duk sai an yi wannan za a ci. Amma yana kwano fa kawai da kawo shi ne fiƙihu. Ai shi ba zaman sai sun tantance duk wannan, sun kai maka wannan aiki, sai su kawo maka shi a littafin a ce gashi kun, amma ba wai abin da Allah ya faɗa ba ne. Ai ko da wasa ma Imam Maliku a mazhabarsa ya ce ba a yin sallah bayan la'asar ta nafila. Haka ya faɗa a mazhaban Malikiya. Ya shigo wani masallaci kawai yana zaune, sai aka tashi ya nafila. Sai bayan ya gama sai aka ce, Imam Maliku, kai da baka yin nafila bayan la'asar me yasa kai? Ce wallahi wani yaro ne ya ce ne tashi kai nafila, sai na tashi ne saboda kan in shiga ayat da Allah wai zaki lahu murkahu la yarkabu, sai ta faɗo a zuciyata kan zama shi kun wannan, sai na tashi ne ta saboda yaro ne ba ya ce tashi yayi din, amma kada da wannan ayat ta zo masa sai ya ga kada ya saba wannan ayar, sai tashi yayi nafila. Shi ne abin da suke kansa, ba sa zuwa. Imamu Shafi'i yana ƙaramin yaro, yana makarantarsa, suna zaune ana karatu, can ƙarshe haka yana zaune, sai wani leko ya ce, Imam Maliku, Jiya ne nake cewa da matata illan ta kuli ajmal min al-qamari fa hiya daliku, idan bata fota kyau ba na sake ta. Sai Maliku ya ce ai ta saku. Ai ya tafi. Sai ƙaramin yaro yana Imam Shafi yana yaro, sai shi aka kallon a da almajirin nan mai tambaya nan ina da magana.
Subhanallah.
Sai aka dawo da shi. Da ya dawo sai yaron ya ce aka kallon a karanta min watini. Sai ya ce watini wa zaitun wa duru sinin wa hadha al-balad al-amin laqad halaqana al-insana fi ahsani taqwim. Yace yanzu akram kallahu Allah ya ce laqad halaqana al-insana ba kamar ba fa, kuma ka ce mutum bai bauta kyau ba. Sai ce kai bata saku ba. Imam Maliku ba a makarantarsa a gaban almajiransa. To wanda baya jin nauyin a gaban almajirai yayi ba daidai ba, shi yayi ba daidai ba.
Mm. Mm.
An zo masa da fatawa guda 33 32 daga wani kauye aka rubuta, wani zo kawo Imam Maliku tambaya. Maliku ya amsa guda uku. Yace sauran bai ce ban sani ba. Yace akan kallon ina komance da su ya ya ce in ka koma ka ce Maliku bai sani ba.
Wane mutum?
Shi ba abin nauyi ne a wurinsu ba. Ba sa to wannan su ne za su yi wa Allah ƙarya ko annabi ko su saba da wannan. To da haka mutane ba san me ake nufi a ce an ce fiqihu sai a ce to shikenan zancen hadisi za mu kama ko zance fiqihun hadisin ne, Qur'anin ne
Lallai.
Mm.
shi aka tattaro shi aka zo da shi ciki. Dan haka ba za su gaya mana abin da ya saba wannan koyarwa.
Gaskiya.
To shine Maliku shine ake cewa to littafin ya zama a bisa mazhabin Malikiya aka yi ta. Kuma koda kuka je kamar yadda na faɗa wancan nake cewa ko ƙasashen Larabawa nan kaje, hatta Saudiya nan kaje, ana koyar da ilimin mazhabar waɗannan mazahib din ana koyar da shi.
رحمه.
Kuma ana doka kamar yadda take, dole sai an yi doka akan mazhaba. In ba haka ba shari'a ba wanda zai ɗauru. Dan duk wanda ya ce wannan ba daidai ba a wani mazhaba sai a ce yayi daidai.
Mm.
Fahimta ce dama ai ba wani abu ne. To da haka kenan ashe mazhaba ba wai wani kirkira ce ba mutane su rinka cewa wai zancen annabi za a kama ko zancen mazhaba. Ba zai yi ba. Yanzu jama'a kamar na sha faɗa yanzu ko taron mu nan waye a nan za a ce da shi annabi ya faɗa ce bai da ba?
A babu.
To ya kai idan a yanzu a irin rayuwar mu ta yanzu, irin lokacin mu na yanzu, wani a nan ba zai iya faɗa ba. Malikun zaka tunani Imamu Darul Hijira
Gaskiya.
Mm.
wanda suka san girman Allah da suke yi ba dan shahada ba, ba dan ayyabe su ba, shine zai ce kuma annabi ya faɗa shi bai da ba.
Wane mutum?
Ai kaga wannan ma ba karamar isgilanci kai masa ba.
رحمه الله تعالى.
Allah ya ji kan Imam Maliku, Allah ya ji kansa.
مبينا لما به الفتوى.
To kuma ka'ida ta uku, littafin sharadi na uku bayan ya zama mutasari alama za Imam Malik ibn Anas kuma ya zama mubayyana lima bil fatawa. Abin da yasa suka ce ya zama mubayyana lima bil fatawa, mai bayyana abin da fatawa take cikin sa, saboda izil fatawa la tajuzu illa bi aqwamil alqawal.
Mm.
Ita fatawa ba a yin ta, ka gane ko, sai da zance ka karɓa.
Mm.
Idan malami yana ga wani nasi la'ifi, to akan kansa ya halatta ya amfani da shi.
Mm. Mm.
Ko kuma wani mutum ne ya riga ya aikata abin sai ya zo ya tambaye ka, to inda ya riga ya yi abin ka iya bashi amsa wannan fatawa.
Mm. Mm.
Amma ba a zo a yi tambaya za a yi abu ko kuma ka san me ake ciki ba ka ce ka ɗauko la ibn zance ka ba a yi, la ta juzu, haramun ne kai wannan.
Mm.
Haka malamai suka aje. Yawwa, saboda haka in za ka ba da fatawa sai ka ba da zance ka karfa. Amma idan larura ta samu, shi sa Abdullahi bin Abbas yana zaune a karantarwa, sai wani ya zo ya ce akram kallahu halil qatil min tauba, idan mutum ya kashe wani zai tuba? Sai ya ce a'a, Allah ba zai karɓi tubansa ba. Sai ya tafi, sai almajirai suka ce akram kallahu jiya fa ka gaya mana a nan ka ce idan mutum ya kashe wani Allah zai karɓi tubansa. Ya ce wancan ya kashe ne, wannan ko so yake je kashe biyu sani bin Abbas. Ita dan Abbas ne ba shi fatawa ya je ya kisan da ganin gidansa na san bai so yake je aikata aika aika, shi ko wancan ya riga yayi ne. Saboda haka kenan ashe fatawa akan duba ma yanayin da za a ba da ita, ba kawai in an ba da ita yadda aka faɗe ta na haka za a faɗe ta haka ba. Shi sa a daina ba da fatawa da la'ibi wanda mutane za su ɗauki ruhusa su je su ta aikata a sha. Saboda dama shi Maliku abin da yasa ake ganin sa yana da tsanantawa, shi ya fi so idan manzo Allah, idan annabi ya ce a tsaya a can, to shi Maliku ya ce a tsaya daga baya baya, kada ma a je can inda Allah ya hana ko inda annabin ya hana, a tsaya daga baya baya.
Lallai.
الله لي ولهم معالم التحقيق.
To Allah ya bayyana gare ni in ji Halilu da su waɗancan mutanen da suka roƙe ni wurin sanin haƙiƙa. Shi ma'alimu, shi kuma alimu akwai aluga akwai islahi. Amma alimu aluga maulidin yusdalu ala dariqi, kamar sign board shine ma'alimu kenan aluga. A islahi kuma maulidin yustanbadu min al inda ake istinbadin gaskiya. To Allah ya bayyana mana wannan wurin.
Mm. وسلك بنا وبهم أنفع طريق.
To kuma ya haɗar da mu da su mafi amfanin hanya.
Mm.
Malamai suka ce to in haka ne ai wanda rukul ilmi kullu hanafi'atun. A ilimin hanyar ilimi ai tana da amfani sha, to ko tana da amfani wa fiya amfa'u. Ai za a samu wacce ta fi amfani ko to amfa'un muke so Allah ya ba mu.
Amin.
Nan ne.
Alhamdulillah.
Ba a jin.
Allah ya saka. Allah ya saka.
Ga shi.